Allah ta'ala yana son mutum, shi san ya yi mai ni'imomi da yawa, ya yi mai ni'imomin da in an ce ya ƙirga su ba su kirgu ba. Duk abin da muke nema, mutum ke nema a wajen Allah, Allah ya bashi. Allah ya ba waninka. Ka bi hanyar da ake bi a samu kuɗi, kai ma za ka samu daga wurinsa. Duk abin da kuke nema na ni'imominsa ya baku. Amma me ya sanya idan wani aka bashi ni'imar, daga baya kuma sai mu gabata nan? Lafiyar jiki, zaman lafiyar ƙasa, zaman lafiyar local government, zaman lafiyar gidanka, zaman lafiyar kai kankin kanka da kanka, zaman lafiyar unguwa, zaman lafiyar 'ya'ya, zaman lafiyar mata. Ni'imomin da ya maka tukuna, lafiyar jikinka, yadda ya tsara maka yankin jikinka, yadda idan ka ci abinci zai narke ya yi ƙasa. Me ya sanya idan ɗan adam ya zagan shi da kuɗi yana jin daɗi, wasu lokuta kuma sai a nema babu? Me ya sanya ya zaga mutum da 'ya'ya, wasu lokuta kuma a waye gari ba ko ɗaya? Me ya sanya zaga ɗan adam yau Allah ta'ala ya ni'imta shi ni'imar mulki, gobe sai a nema a rasa? Zan ambaci dirakunta. Idan Allah ya baka ni'ima, to igiya ake sanyawa, sai ka ɗaure ni'imar a gidanka inda yake ba ta fita ba.